الأولين.
بارك الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, abun godiya, godiya wadda take marar misali, sarkin sarakuna, mamallakin kowa da komai, wanda ya haɗa huskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Mim, a wannan anguwa ta Bani Zumbu ta biyu, a cikin wannan gari na Yamai, a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Niger, a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, ini na 4 ga wannan wata mai albarka, ini na Asabar, dare na Lahadi, shekara ta 1447 hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shekara ta 1447, wanda kuma shine ya yi daidai 21 ga watan 2, shekara ta 2026 meladiya. Ina mai nuna farin ciki na ga Allah maɗaukin sarki da ya raya mu, kuma ina masu taya 'yan uwa murna da Allah maɗaukin sarki ya raya mu ya kai mu wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan da kowane musulmi yake kwaɗayi, yake bege, yake fatan Allah ya raya shi ya ga ya kai wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki alkhairan da ake samu cikin wannan wata Allah ya datar da mu su. Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa da ƙoƙari da dagewa wajen aikata ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Shekara kwana, in ji Bahaushe. Yau Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a cikin wannan masallaci domin tafsirin Alkur'ani wanda muke gabatarwa a kowace shekara a daidai wannan lokaci. Yau kuma gashi Allah ya tsawaita rayuwarmu, ya tsawaita kwanakinmu. Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wannan shekara ta 1447. Allah ya ba mu ikon azumtar wannan shekara. Wannan sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Domin akwai 'yan uwa da yawa waɗanda mun ka azumci wata na bara, wannan wata mai albarka, yanzu sun koma ga Allah, sun amsa kiran Ubangiji.
Babu abun da ke amfanin su sai abin da suka aikata na alkhairi, abin da suka bari a rayuwarsu ta duniya. Da suna da iko su ce la ilaha illallah kadai, suna da dama ko suna da buƙatar a maido su duniya don su furta wannan kalma har abada, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ba za su iya ba. Musamman wannan lokaci da muke ciki, taqarubu zaman yana daga cikin alamar sa'a, alamomi na tashin kiyama, kusantowar zamunna. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan shekara ta zo, kiyama ta taho, za ka ga shekara ta zo kamar kiftawar idanuwa. Sati zai zo, kai kana tsammanin wuni guda ne, wata zai kasance kamar sati ɗai, shekara za ta kasance kamar wata guda. Wannan shine taqarubuz zaman, kusantowar zamunna nan da nan da nan. Kuma waɗannan al'amurra ne da suke da buƙatar kowane musulmi ya Ya bada ko ya yi alƙawarin samun nasara a wannan yaƙi. Haka Allah maɗaukin sarki ya tabbatar musu cewa su ne masu galaba. To, bayan yaƙi ya surmuƙe, nasara tana ga hannun sahabbai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na saman suna ganin cewa alhamdulillah, ai yaƙi yana gab da ƙarewa sakamakon an lallasa kafirai. Har suna gudu, suna kururuwa, suna komawa, suna barin salakunansu, ma'ana silkensu na yaƙi, da makamansu da takubbansu na zinari da wasu ƙyale-ƙyale waɗanda sun kai, tun da kafirai ne suna da dukiya. Yanzu na saman, jarrabawa ta shiɗan, sai shiɗan ya yi nasara kansu, ya ƙawata musu cewa su sabko daga wannan wurin da Annabi ya ɗora su, cewa kada na ƙasansu ya sishi abin da ake kira ganima, su bar su su suna saman dutse, saboda suna ganin nasara, suna ganin yaƙi ya riga ya ƙare. Ina akwai ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ake kira Khalid ibn Walid radiyallahu anhu. Lokacin bai musulunta ba, shi kuma a wannan lokacin yana bayan dutsen Uhudu da tawagarsa da yaransa da jama'arsa kafirai. Yana laɓe, dama yana dakon ko yana tsoron waɗannan sahabban da suke sama da kibansu, su yake jima tsoro. Yana dakon wani abu shi kaddara su sabka ko a kashe na sama ya samu dama. Lokacin bai musulunta ba, to kuma qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala. Allah madaukin sarki dama ya riga ya kaddara hakan sai ta faru. Sai aka samu daga cikin waɗannan shedan yayi nasara kansu, suka ce sabka za su yi daga wannan dutsen, ai yaƙi ya riga ya ƙare. Shugaba Abdullahi ibn Jubair yana kiransu, yana cewa ku dawo, ku dawo, ni Annabi ya ɗora a matsayin shugaba kanku, Annabi ya ce kada mu sabka. Ina, ba su saurara ba, saboda shedan ya riga ya shiga cikin zuciya. Nan suka gangara suka sabka kan wannan dutse, kuma suna sabka, Khalid ibn Walid abin da yake nema ya samu, tsuntsu daga sama gasashi kurum sai biyo wannan hanyar. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tinkarar waɗancan, ya bar waɗannan sahabban masu kibiya a baya. Annabi ba su da labarin abin da ke faruwa, saboda suna da tabbacin suna da masu gadin su na baya, ba sa tsammanin cewa wasu daga baya za su kawo musu farmaki. Kurum sai yaƙi ya juye. Allah ya yi alƙawalin ba da nasara ga mumunai, amma saba ma Allah da saba ma umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaƙi sai ya juye. Sai ga yaƙi ya koma ɗanyi, sai ga sahabban Annabi manya-manya irin su Hamza, annin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke jaruman sahabbai, sai ga su an fara kwantar da su ƙasa, an fara lallasa su, an fara kashe su. Ƙura sai ta surmuke, sai ga shi an kashe mutum 70 manya-manya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Har jita-jita ya fara yaɗuwa cewa kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an kashe shi ma. Sai ga sahabban Annabi na gudu, na gudu, suna gudu, suna gudu, har Allah ke ba mu labari: war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Annabi na kiransu, Annabi na kiransu, war rasulu yad'ukum, Annabi na kiransu, ku dawo, ku dawo. Ina, gudu suke yi, gudun da Allah ya ce ba ma sa waiwaye. Sahabban Annabi suke gudu, bayan Allah madaukin sarki ya ce duk wanda ya ruga a wurin yaƙi to yana tare da hushin Allah da tsinuwar Allah yayin da aka tai wurin yaƙi mutum ya ruga. Amma sai ga sahabbai na gudu, Allah ke ba da labarin cewa gudun da ba sa waiwaye, babu su waiwayen na baya. A in suka arce suka ruga, to ba su waiwayen kowa. Jarrabawa ta yi jarrabawa.
Har ana kiran Annabi Muhammad da sunansa cewa an kashe Annabi, har aka samu daga cikin munafukai waɗanda suka amsa musulunci, amma a bakinsu suke cewa ‘yan uwa, tun da an kashe Annabi, an kashe Muhammadu, to ya kamata mutanen nan ‘yan Makka ‘yan uwanmu ne, mutanen nan ‘yan Makka danginmu ne, dama annabin ne ya zo shiga tsakaninmu, don haka mu koma ga ‘yan uwanmu mu yi sulhu, kowa shayi masu ɗan uwansa, a koma gida. Wannan ina muna khulasa ne na abin da muka yi baya cikin karatunmu na bara, dalilin wannan yaƙi da kuma abubuwan da suka faru na cin nasara da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma waɗanda suka yi shahada a wannan yaƙi. Allah ya aiko jarabawa. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana ɗaya daga cikin shugaba, shine tantagaryen munafuki na Annabi Muhammad. Daga cikin munafukan duniya gaba ɗaya na cikin al'umma Annabi, shine shugaban munafukai, wanda kun san asalinsa shi mutum ne da yake shugaba a cikin garin Madina. Lokacin da Annabi ya zo garin Madina, ya ga dukkanin mutanen Madina sun goya ma Annabi baya, amma shi cikin zuciyar shi yana kin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yana tsammanin shugabancin da yake da shi, tun daga Annabi ya zo yanzu zai rasa wannan shugabanci. Kaga shi kwaɗayin shugabanci yake yi, Annabi ba ruwansa da shugabanci. Da Allah ya rabe shi da shari'a, da ya riƙi addini da gaskiya, kuma Annabi zai bar shugabancin shi. Annabi bai zo don shugabanci ba, Annabi shugaba ne na duniya gaba ɗaya, ba garin Madina kaɗai ba. To sai ya yi gudun cewa in ya ce ya yaƙi Annabi ba zai iya ba, mutanen garin Madina duk sun goya ba Annabi baya, ba zai kai labari ba in ce shi yaƙi Annabi, kuma ya ce shi ba musulmi ne ba, kuma ba zai kai labari ba. Yau sai shiga musulunci da sunan munahuci. To suna ɗaya daga cikin mutanen da dama suka ba da labari ko suka ba da shawara lokacin da za a yi wannan yaƙi. Annabi dukkanin sahabbansa a cikin garin Madina, Annabi sai da ya tara su, yake cewa me kuke gani? Ga mutanen Makka can da tawaga su sun zo za su kawo da hari, ku ba da shawara, me kuke gani ya kamata mu yi? Sahabbai kowa ya ba da tasa shawara, manya-manya da zarata da matasan sahabban Annabi suka ba da shawarar cewa ya ma'aikin Allah, mu tinkare su, kada mu bari su matso cikin garin Madina. Shi Abdullahi ibn Salul da shi da makamantansa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da shawarar cewa mu zamna cikin garin Madina, mu zamna cikin gida, sai mu yi yaƙin sunkuru, ma'ana da cikin gida muna halbin su, ko ka halba ko ka buga ka ruga ka shige gida. A'a, sai shawara tar raja'a rinjaye yayi akan cewa a tinkari kafirai. To irin wannan cin nasara da aka samu kuma rashin nasara, yau sai fara cewa to ai ga irin ta nan, mun ba da shawara an ki amsa shawarar mu, sai da mun ka ce ayi kaza aka bi shawarar yara. Dama shi munafiki dama ya zamanto muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wala ilaha ula. To an samu cin nasara fa, sahabbai sun girgiza, sahabbai sun tsorata, sahabbai wasu ma sun biɗi yin ridda saboda wannan jarabawa da aka samu. Shi yasa Allah ya ce daga cikin ku minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai masu kwaɗayin duniya, da ku sahabban da wasu sahabbai ake. Allah ce kuma daga cikin ku akwai masu son lahira. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi ke cewa wallahi in ba dan wannan aya ba, ban taɓa tsammanin daga cikin mu ba akwai mai son duniya. Kaga waɗanda suka saba ma Allah, suka saba ma umarnin Annabi, ai duniya ce ta ja su suka sabko suka ƙetare umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai Allah yake cewa aya ta 50 da 155, Allah yake cewa innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان، إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Yana ta ba da labari dangane da abin da ya faru a wannan yaƙi. Allah yake cewa innal ladina tawallaw minkum, lalle waɗanda suka juya baya, waɗanda suka ruga a wannan yaƙi daga cikinku, yawmal taqal jam'ani, ranar da waɗannan tawaga guda biyu suka haɗe, suka game, tawaga ta musulmai da tawaga ta kafirai. Allah cewa inna mastadallahum shaitan, haƙiƙa shaitan ne ya zamar da su, shaitan ne ya rinjaye a kansu, bi ba'di ma kasabu, saboda wani sashi na abin da suka aikata na saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga wannan dutse. Amma sai Allah ce wala qad afa Allahu anhu, haƙiƙa Allah ya riga ya gafarta musu. Allahu akbar. Inna Allaha ghafurun halim, lalle Allah mai gafara ne, halim kuma Allah mai haƙuri ne. Aya ta nuna cewa duk wanda ya sake ya ruga a wurin yaƙi, Allah sai ya tsine masa albarka. Allah sai da ya sabkar da ayar duk wanda ya tai wurin yaƙi ya ruga, illa mutahayyizan ko mutaharrifan liqitalin, sai dai mutumin da zai ruga ne gudu na dubara, gudu na salo, ma'ana mutum 10 ko 5 sun saka tsakiya, sai kana ɗan gudu dan na mai ƙoƙari cikin su ya ɗan rinjayo ya zo gaban ka ka kashe shi, ba wai gudu na ka ruga ka tsere ba, sai dai gudu na dubara. Amma duk wanda ya ruga daga wurin yaƙi, Allah ya ce yana tare da hushin Allah da azabar Allah tare da shi. To waɗannan sahabbai fa, malumai suke cewa waɗanda suka tsaya daga cikin sahabba Annabi waɗanda ba su ruga a wannan yaƙi na Uhud ba, ƙalilan ne da za su wuce mutum 5. Duk ruga sun kai. Shi yasa akwai ɗaya daga cikin Mu'tazila, ɗan Shi'a Rafida, hadisi ya tabbata fi sahihaini, hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari, haka Imam Muslim ya kawo shi, hadisin Usman ibn Mawhab, Allah shi ƙara yarda a gare shi. Wani ne daga cikin mutanen Misra, Abdullahi dan Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, yana garin Basra. Lokacin ya zo aikin haji, yana zaune da shi da ɗalibansa Abdullahi dan Umar. Yanzu sai wannan mutumin ɗan Misra da ya zo aikin haji sai ya tsinki wani lattizo, wani babban mutum, ɗalibai sun kewaye shi suna ta tambaya, shi na ba su amsa, ma'ana yana kai musu fatawa. Sai ya tambaya, aka ce masa, yana tambayar wane ne wancan, sai aka ce mishi ai Abdullahi dan Umar ne. Sai ya zo gaban Abdullahi dan Umar yake cewa yana da tambaya, yana da tambayoyi zuwa ga Abdullahi dan Umar. Lokacin ana fitina ne, lokacin Usman ibn Affan yana khalifa, yana cikin jarrabawa. Daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Usman yana ɗai ko na biyu waɗanda suka haɗu da jarrabawa mafi muni a cikin rayuwarsu. Usman ibn Affan ya haɗu da jarrabawa mai tsanani, musamman a khalifancinsa. Sai da aka yi kwana da kwanaki an 'yan Shi'a, ko mu ce rikici da ya faru tsakanin tawaga ta Ali da tawaga tashi shi Usman, sun kewaye gidansa suna yunkurin kashe shi. Usman fa, Usman, Allah shi ƙara yarda a gare shi, surukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya auri ma ɗiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, wanda Annabi ya ce wallahi da akwai ta uku da na aura ma. Amma ga shi cikin jarrabawa, an kewaye gidansa ana son a kashe shi. Kuma su wane ne? Masu da'awar musulunci, masu da'awar musulunci, musulmai ne. Kuma tsakanin tawaga, saboda an samu saɓani, an samu wata jarrabawa a wannan khalifanci tsakanin tawagar Ali, tawagar Usman, tawagar Aisha. Shi yasa malumai suke cewa al-imsak amma shajara baina sahaba, ana son mutane su kama bakin su abin da ya faru tsakanin sahabbai bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu wannan ana cikin wannan jarrabawa, sai ya zo yake ce ma Abdullahi dan Umar, yake cewa a ta'lamu anna Usman farra yawma Uhud? Yake cewa ya kai Abdullahi dan Umar, Shin kana da masaniyar cewa Usman radda an kai yaƙin Uhud yana daga cikin waɗanda suka ruga da gudu suka tsere? Abdullahi da Umar ya ce eh, ƙwarai ko ina da masaniya haka. Tambaya ta biyu yake cewa, shin kana da masaniyar cewa Usman yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su halarci yaƙin Badar da aka yi ba? Abdullahi da Umar ya ce na'am, lalle ina da wannan tabbat, bai halarci yaƙin Badar ba. Yake cewa abu na uku, kana da masaniyar cewa Usman bai halarci bai'atu shajara, bai'a mubaya'a da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan itanya? Kana da masaniyar waɗanda Allah ya ce ya yarda da su, waɗanda suka halarci wannan mubaya'a, Usman bai zo ba, baya daga ciki? Wannan Abdullahi da Umar ya ce na'am. Mutunan ka sai kabbara ya ce Allahu akbar, ma'ana abin da yake so ya samu. Yana daga cikin tawagar da ke ganin cewa ya kamata a yaƙi Usman Ibn Affan. Ya jayo kurakurai da wasu abubuwa da shi a nashi tunani yana tsammanin cewa ai ga wasu abubuwa manya-manya da ya kamata ma a ce an yaƙi Usman. Bayan ya yi kabbara sai Abdullahi da Umar ya kira shi ce yaka ta'al, zo zamna, dan ya warware mai abubuwan da shubuhohin da ke tare da shi. Yake ce masa, tambayar ka ta farko cewa Uthman yana daga cikin waɗanda suka gudu a yaƙin Uhudu da aka yi, ya ce maganar ka gaskiya ce, lalle Usman yana daga cikin waɗanda suka gudu, amma ka karanta aya a cikin Suratu Ali Imran, aya mai lamba 155, Allah ya ce wala qad afallahu anhum, duk waɗanda suka ruga Allah ya gafarta musu. Kuma yardar Allah ake so ba yardar wani ba. Kuma Uthman ɗin ba shi kadai ba ne ya ruga, mafi yawancin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ruga, kuma Allah ya riga ya gafarta musu. Kuma wannan ayar tana daga cikin maganar da take faɗi akan wannan yaƙin. Kan ma ka zo da wata shubuha ka ce wannan aya bata shahi wannan yaƙin ba, Allah da kansa ya ce innal ladina tawallaw minkum, lalle waɗanda suka ruga daga cikin ku sahabban Annabi, minkum ad-damir ya'udu ila sahaba, yana komawa ga sahabbai waɗanda suka ruga, yawmal taqal jam'ani, ranar da wannan tawaga biyu suka haɗu. Allah ya ce inna mastadallahum shaytan, Allah ne ya sa shi dan ya ci nasara kansu, ya rinjayi a kansu. Kuma Allah ya ce wala qad afallahu anhum, Allah ya riga ya gafarta musu. Yace kaji amsar tambayar ka ta farko. Yace tambayar ka ta biyu, Uthman bai halarci yaƙin Badar ba. Na'am, bai halarta ba, bai halarci yaƙin Badar ba. Yace bai halarci yaƙin Badar ba ne tare da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi da kansa ya ce ma Uthman ya zamna gida ya yi jiyar matarsa lokacin Ruqayya diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta da lahiya. Annabi da kansa ya ce ma Usman ya zamna, kuma sai da ya yi ma Usman bushara. Kadiba hadisi yana nan cikin Sahih Muslim. Annabi ya ce Usman, kana da lada wanda ya halarci yaƙin Badar da aka yi, kuma ladar ma wanda ya zo a kan doki. Kun san yaƙi da wanda ya tai saman doki da wanda ya tai ƙasa ladar su ba guda ce ba. Da wanda ya tai saman doki da wanda ya tai ƙasa, in an zo rabon ganima rabon su ba guda ne ba. To Annabi da aka da daga wurin wannan yaƙi sai da ya raba ganima ya ba Usman cikakken ganima wanda ya tai yaƙi saman doki. Hadisi ne na cikin Sahih Muslim. Annabi da umarnin Annabi Usman ya zamna saboda jiyar diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kashi na biyu, kayi magana kan bai'atu shajara. Bai'atu shajara ka ce Usman baya wurin. Yace masa ai dalilin wannan bai'a kin saboda Usman ne. Lokacin ana son a kai saƙo garin Makka, Annabi na Madina, babu wanda yake da izza da ƙarfi da buwaya da dukiya da zai iya zuwa garin Makka in ba Usman ba. Annabi ya tura shi ya kai garin Makka, aka ba shi saƙo ya kai ma kafiran Makka. Da aka shi sai aka ga Usman ya yi jinkiri bai zo ba, sai aka yi tsammanin cewa kafiran Makka sun riƙe Usman ne ko sun kashe shi. Shi da Annabi ya kira dukkanin sahabbai ya ce su zo su yi mubaya'a dan a tai a kai garin Makka hari.
Saboda sun taba Usman. To kaji amsoshin munafiki, amsoshin dan Shi'a. Abdullahi da Umar ya warware mai dalilin da yasa Allah maɗaukin sarki bai ba Usman waɗannan abubuwa guda uku da suke tinkari ko suke tinkafan cewa Usman yana daga cikin waɗanda ya kamata a zarga ko a yaƙe shi lokacin da shi cikin khalifa. Allah yana ba mu labari yake cewa innal ladina tawallaw, lalle waɗanda suka juya baya a wurin yaƙin. Kai irin jarumtar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga sahabi ya ruga da gudu, abun ba ƙaramin abu ne ba. Shi Abdullahi da Umar ya san abin da ya faru, ya san abin da ya faru, ya san abin da ya faru. Dan mutum in yana lafiya ko yana cikin ni'ima, wani abun ba za ka sanin yadda yake ba daidansa, sai in kai ka shiga cikin tsakiyar abin za ka gane lalle abin ba abin wasa ba ne ba. Allah yake ce mana ya ai Allah yake cewa innal ladina tawallaw minkum, lalle waɗanda suka juya baya daga cikin ku, yawmal taqal jam'ani, ranar da waɗannan tawaga guda biyu suka haɗu, Allah ce inna mastaghallahum ash-shaytan, haqiqa shaytan ne ya zamar da su. Inna mastaghalla, haqiqa shaytan ne, kamar yadda yake ce ma Annabi Adam lokacin da Allah ya ba Annabi Adam umarnin cewa kai ya ci ittanya take cikin gidan aljanna, me Allah ce? Fa'adalla huma shaytan, sai shaytan ya zamar da su, sai suka ci wannan ittanya. Allah yake cewa kuma wannan cin nasarar da shaytan yayi akan su, Allah ce bi ba'di ma kasabu, saboda abin da suka aikata na saba ma umarnin Annabi na sabkasu da wannan dutse. Amma sai Allah ya ce saboda tausansa sai ce wala qad afa Allahu anhum, tabbat Allah ya riga ya gafarta musu. Duk wanda ya ruga Allah ya gafarta mai lahinsa. Dan haka ka tugumi sahabin Annabi ya ruga wurin yaki, wannan ba karamar hasara ba ce gare ka, saboda kana cin karo ko kana ƙaryata aya Alkur'ani cewa Allah ya riga ya gafarta musu. Allah ce inna Allah gafurun, lalle Allah mai gafara ne, halimun, kuma Allah mai jin kai ne. Allah halimun, mai haƙuri ne. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا.
Na'am.
لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Allah sai sake magana kira zuwa ga masu imani gaba ɗaya. Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladina kafaru, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirta. Wa qalu li ikhwanihim, yayin da suka ce ma ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, yayin da suka gansu za su yi tafiya a saman ƙasa, ma'ana za su yi balaguro, aw kanu ghuzzan, ko za su yi tafiya a cikin hanyar Allah, ma'ana za su yi tafiya ta yaƙi, aw kanu ghuzzan, ko suna cikin mayaka kenan. Law kanu indana, suna ce musu da kun kasance tare da mu, ma matu, da ba ku mutu ba, da ba a kashe ku ba, wa ma qutilu, da ba a kashe ku ba, da ba ku mutu ba. In tahiya wurin yaƙi, in tahiya da ma'ana ta ban ƙasa ce, za ku tahiya tafe tafiyanku. Wa ma qutilu, in kuma wurin yaƙi ne kuka kashe, da ba a kashe ku ba. Allah ce li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, wannan abun zai kasance nadama, zai kasance hasara abin da suke faɗi a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumiit, Allah shine mai kashewa kuma Allah shine mai rayawa. Wallahu yuhyi, Allah shine mai rayawa, yumiit, kuma shine ke kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, lalle Allah dangane da abin da kuke aikatawa yana ganin ku. Allah sai ci gaba da bayani a wannan aya, kira ga zuwa ga ‘yan uwa masu imani da sahabban Annabi ƙarƙashin wannan yaƙi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, muna shiga ciki gaba ɗaya. Allah ce la takunu kal ladina kafaru, kada ku kuskura ku kasance kamar waɗanda suka kafirta.
Kafirai kenan. Wa qalu li ikhwanihim, yayin da suka ce ma ƴan uwansu, nan ƴan uwansu ba ƴan uwa na jini ba, a ƴan uwa na kafirci kenan. Yayin da suka ce ma ƴan uwansu kafirai, nan ikhwa da ake kira ba ikhwa wadda take ta jini ba, a'a, ƴan uwantaka ta aqida su da ɗabi'unsu, ƴan uwantaka ce ta kafirci. Dama Allah ya ce muna tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, zaka gansu kamar tare suke, an game wuri guda, amma zukatansu kowa da nashi munafuci, kowa da nashi dafi, kowa da nashi manufa. Kamar da zaka ga Yahudu da Nasara da sauran ɗabi'o'i da wasu aƙidodi wanda suke muna na zaga dukkaninsu suna yaƙar musulmai ne, amma kuma kowane da nashi manufa, ba manufa guda ce ba. To waɗannan kafirai sai suka ce ma ƴan uwansu, ƴan uwansu na aƙida su na kafirci, idza darabu fil ardi, yayin da suka ga waɗanda za su yi tafiya saman ƙasa, ma'ana za su yi tafiya. Nan malamai suke cewa a wannan wuri za mu ga cewa an samu idza, an samu idza. Allah ce idza darabu fil ardi, yayin da za su yi tafiya, ma'ana saman ƙasa, za su yi balaguro. To idan muka dibi ayar idza kin nan, za mu ga galibi idza lafazi ne wanda yake zuwa akan fi'ili wanda zai zo. Idza fi'ili abin da zai zo da idza ake amfani da shi. Ana amfani ne da idza idan abu mai zauwa ne, abin da zai zo shi ake amfani da shi. To muka duba kuma darabu fi'ili ne wanda yake madi, fi'ili ne wanda yake madi. To wannan wurin sai ya kawo tsegumi ko ya kawo maganganu daban-daban tsakanin malamai. Malamai sai suka yi maganganu daban-daban. Abin da ya kamata ya ce iz ita take daidai da fi'ili wanda yake madi, saboda in tana zauwa ne ita akan abunda ya wuce, abunda an yi shi baya, shi iz take zauwa. Amma idza tana zauwa ne akan abunda zai zo. Da Allah madaukin sarki ce mana idza zulzilatil ardu zilzalaha, kaga ai zilzilar bata zo ba. Idza zulzilati, idan ranar da za a girgiza ƙasa girgizawa, kaga bata zo ba, sai an kai amfani nan da idza, saboda tana zuwa ne akan abun da zai zo ba abun da ya wuce ba. To nan sai Allah ya ce idza, kuma sai ce darabu fil ard. Maimakon a ce id darabu fil ard, yayin da ya kasance za su yi tahiya, kaga sai amfani da abun da zai zo. To anan malumai suke cewa da idza da iz ya tabawa'an, suna ma'ana suna ɗai na cin ɗoka wurin ɗai. Akwai inda zaka ga id za a iya sa idza, ma'ana ɗai na iya shiga wurin ɗai. Shi ma wannan ya zo cikin Alkur'ani. In muka duba cikin Suratul Jumu'a, Allah madaukin sarki na cewa wa idza ra'aw tijaratan. Kaga nan shi ma wa idza ra'aw ne, wa idza ra'aw tijaratan, marmakon a sa in sai aka amfani da idza. Ana samun wurare da yawa su suke cewa ai in tana iya ɗaukar ma'anar iza, haka idza wani wuri tana iya ɗaukar ma'anar iz. Kenan wannan ba sa cin karo. Allah yake cewa idza darabu fil ard, yayin da suka ga ƴan uwansu, ma'ana za su yi tafiya saman ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko suna cikin mayaka waɗanda za su taya cikin yaƙi, sai suke ce ma ƴan uwansu saboda munafuci, saboda kafirci, law kanu indana ma matu, da kun kasance wurin mu ba ku tai wurin wannan tahiyar taku ba, da ba ku mutu ba. Inda ba kai balaguran ba, da ba ka mutu ba.
Ƙarshen lamarinsu. Wannan lamun ita ake kira, wannan lamun tana nuna ƙarshen lamarinsu. Liyaj'ala Allahu dhalika, dan Allah ya sanya wannan abin da suke faɗi, hasratan fi qulubihim, zai zamanto hasara a gare su ran tashin kiyama. Ma'ana suna cewa qalu li ikhwanihim hadha al-kalam litakuna aqibatuhum al-khasratu fi qulubihim wan nadama, dan wannan abun ya kasance hasara gare su. Kenan wannan lamun ana malumai suna kiranta lamun kamar ƙarshen lamarinsu, ƙarshen lamarinsu. Ba wai su sun san akan haka ba, wannan magana da suke faɗi, ƙarshen lamarinsu zai zama mutum su hasara da nadama ran tashin kiyama. Ba wai su suka faɗi wannan ya ja'ala haka. Allah madaukin sarki amfani da wannan lamun kin dangane da Annabi Musa alaihi salam. Allah ke ce muna faltaqatahu alu fir'auna, sai ce liyakuna lahum aduwan wa hazana. Da aka yadda Annabi Musa, iyalan gidan Fir'auna sai suka cince sa. Me Allah yake cewa? Liyakuna, da suka cince shi sai suka ci gidan shi. Allah ce liyakuna, dan ya zamanto ma'ana hasara gare su, liyakuna lahum aduwwun, dan ya zamanto maƙiyin su zuwa gaba, wa hazana, kuma abin da zai sa cikin bakin ciki. Kaga ba su suka faɗi haka ba, kuma ba sani ba. Ƙarshen lamari shine ma'ana lamun ce mai nuna ƙarshen lamari ga abin da zai kasance. To shine nan suke cewa li yaj'al Allah, ƙarshen lamari Allah zai sanya abin da suke faɗi cewa in an ta wurin yaƙi mutum kashe shi za a yi, ko in mutum ya yi tafiya kashe shi mutuwa zai yi sama hanya. Allah ce ƙarshen lamarin su wannan abin zai zama to hasara gare su ranar tashin kiyama, fi qulubihim, a cikin zukatansu. Allah ya ce musu wallahu yuhyi wa yumit. Lalle Allah, ku sani cewa Allah shine ke kashewa, wa yumit, kuma Allah shi ke rayawa. Zaman ka gida ba shi zai sa ka ki mutuwa ba. Mutane nawa suka mutu gida? Tahiya balaguro ba shi zai sa ka mutu sama hanya ba. Mutane nawa suka yi balaguro kuma suka dawo? Zuwa wurin yaƙi ba shi zai sa a kashe ka ba. Mutum nawa suka ce wurin yaƙi kuma suka dawo? Bal ma daga cikin sahaba Annabi kuka suke yi za su mutuwa gida. Kadiba Khalid ibn Walid, ƙarshen rayuwarsa yake cewa wallahi duk jikina babu inda babu sara ko suka na mashi, duk jikina. Yake cewa daga inda zaka ganin saran mashi ko sukan mashi ko saran takobi, yake cewa yau gashi zan mutuwa saman makala, saman gado, irin mutuwar da jaki ko raƙumi ke yi cikin garke. Yace wallahi matsoraci bai ji ya ji kumya, yana kuka da idanuwansa, yau gashi zai mutuwa saman shinhiɗa. To shi yaƙi tattalinsa ake yi. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana, wallahi ko yanzu ku shirya yadda duniya take ciki, ba mamaki ta surmuƙe. Kakka zanna ko ƙarshe baka da ko ni baka da cikin gida. Ku kwadaitar da zukatanku cewa in yaƙi ya faru za ku tayya ku yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddis nafsahu bil ghazwi, Annabi ce mata ala shu'batin min nifaqin. Wai Annabi ce duk wanda ya mutu bai taba yaƙi ba, ba yaƙi irin naku ba sozawa, duk wanda ya mutu bai taba yaƙi ba kuma bai taba kwaɗaitar da zuciyarsa cewa in yaƙi ya surmuƙe ba zai yi saboda ɗaukaka addinin Musulunci, bai taɓa yi ba kuma bai taɓa kwaɗayin cewa in ya tashi ba zai shiga, Annabi ce wannan zai mutuwa ne da reshi na munahuci cikin zuciyarsa. Aiko akwai mutane da yawa da ke mutuwa da wannan reshi ko? Saboda yanzu ba ma kwaɗayin yaƙi kuma ba ma tunanin cewa zai iya zuwa. Kullum zaman lahiya, zaman lahiya. Haka Annabi ya ce mana mu roƙi zaman lahiya, mu roƙi zaman lahiya, kada mu yi roƙo cewa Allah shi haɗa mu da abokin gaba. Amma wani abokin gaba ya zo, to kuma ba gudu ba ja da baya. Don haka ka yi tattali, wa iddu lahum, haka Allah ya ce, mastata, ku yi musu tanadi. Kai yanzu kana ganin yadda waɗannan Amerikawa suke shigowa cikin ƙasa su kama shugaba, yadda suke shigowa su abin da sun ga dama, musamman wanga mahaukaci da ke saman iko yanzu, zai shigo ƙasa shi kama ƙasa. Yanzu ga abin da ke faruwa, yana ƙoƙarin kai ma Iran hari, har ya fara tura jiragen yaƙi kewayen Iran, yana neman sulhu da ƙarfi da yaji, in ba a yi haka ba ya kai mata hari.
To in ƙasashenmu suka taba su, suka taba su, me kake tsammani? Mu dai muna nan kullum da dan abinci ake yi. Duk inda ka ga mutum, ina za shi? Bidan na tuwo. Ina na za? Bidan na tuwo, bidan na tuwo. Allah ka samu cika da imani. Allah yake cewa wallahu yuhyi wa yumit. Allah shine ke kashewa kuma shi ke rayawa. Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle ku sani cewa abin da kuke aikatawa Allah yana ganin ku. Duk abin da kuke faɗi Allah madaukin sarki yana gani. Allah sai ya ce:
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Allah ya sake ce musu wala in qutiltum, idan aka kashe ku, fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah, aw muttum, ko kuka mutu a saman gida ne ko saman hanya, lamaghfiratun min Allah, in dai kuna da niyya kyaukyawa cewa in yaƙi ya zo za ku tahiya, in kuna da kyaukyawar niyya cewa mutuwar da kuka yi a gida ma, in dai kun kwadaitar da zuciyarku cewa in yaƙi ya tashi akan hanyar Allah kuna sahun shiga gaba wajen wannan yaƙi, Allah ce la maghfiratun min Allah, to tabbat kuna da wata irin gafara a wurin Allah, wa rahmatun, da wata irin rahama, khairun, Allah ce ita ce mafi alkhairi, mimma yajma'una, sama da dukkan wani abun mai tarawa da yake tarawa. Allah na mai da martani ne ga waɗanda suke tunanin cewa kafiran da ke faɗa mai wasu cewa inda ba su ta wurin yaƙi ba da ba a kashe su ba, inda ba su ta tahiya ta fatauci ba ko balaguro da ba su mutu bisa hanya ba. Allah ce wala in qutiltum, sai Allah ya bushara ga masu imani cewa idan an kashe ku fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah aka kashe mutum, aw mutum, ko kuka mutu gida, wanda ya mutu wurin yaƙi ko wanda ya mutu gida, amma da sharaɗin ya kyautata niyyar cewa in yaƙi ya tashi na addini zai shiga, baya daga cikin ashabul uzur. In yaƙi ya tashi na addini yana sahun gaba, duk inda za a tahiya na addini yana da shiri kowane lokaci, to ko da ya mutu gida ba wurin yaƙin ba, Allah ce la maghfiratun min Allah, to waɗannan suna da gafara wurin Allah. Da wanda aka kashe wurin yaƙin da wanda ya mutu gida da irin wannan tunani, ya tunana cikin zuciyarsa, ya ƙwallafa cikin zuciyarsa cewa da za a kashe shi, da yaƙi zai tashi, ko da yana gida zai tahiya, ya ƙudurta cikin zuciyarsa, shine an mutum ko kuma mutu gida, amma da wannan tunanin cewa in wani abu ya tashi na addini kuna sahun gaba wajen tahiya. Allah ce la maghfiratun, to kuna da wata irin gafara, min Allah, ba ga wurin kowa ba, wurin Allah madaukin sarki. Allah ce kuma wannan gafarar khairun, ita tafi alkhairi ga waɗanda suke gida suke tara abin da duk suke tarawa. Gafarar Allah ita ce mafi alkhairi duk abin da mutum zai tarawa duniya. Duk abin da ka tara inda baka samu gafarar Allah ba, wallahi hasara ce, saboda abin da kuka tara za ku barin shi a duniya, kuma zai zama to hisabi gare ku ranar tashin kiyama. Sai Allah yake cewa:
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah ce wala in mutum, kuma yayin da kuka mutu, idan kun mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku. Allah na ƙara mai da martani ga waɗancan da suka ce ma ƴan uwansu kada su yi tahiyya kuma kas su tai wurin yaƙi, inda sun tai da ba a kashe, inda ba su tai ba da ba a kashe su ba. Allah na sake ce musu wala in mutum, in kun mutu a gida, aw qutiltum, ko aka kashe ku wurin yaƙin, la ila Allah tusharun, dukkan ku dai wurin Allah za a tara ku. Su ma da ba su mutu ba su ta yaƙin, mutuwa za su yi. Mutuwa duk guda ce, da a kashe ka wurin yaƙi da wanda ya mutu gida, duk mutuwa guda ce. Duk wanda bai mutu ba ta takobi zai mutu ta wannan takobin. Mutuwa duk guda ce, sabubba ne suka sha bamban, amma duk guda ce. Wanda ya mutu cikin ruwa da wanda aka kashe da wanda ya mutu lahiyar shi lau da wanda ya mutu ta kowace hanya da cewa za a yi wani ya mutu, sabubba ne suka sha bamban. To shine Allah ke cewa wala in mutum, yayin da kuka mutu, idan kun mutu, au qutiltum, ko aka kashe ku, la ila Allah tuhsharun, ƙarshen ta da wurin Allah za a tara ku. Amma ku da kuka mutu wurin yaƙi da ku da kuka mutu gida da kyaukyawar niyya, ku tabbatar da cewa kuna da sakamako mai girma da waɗancan ba sa da. Sai Allah yake cewa:
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله. إن الله يحب المتوكلين.
Allah madaukakin sarki sai mai da magana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan abin da ya faru ya faru, cewa yaƙi ya sake juyawa kuma musulmai Allah madaukakin sarki ya ba su wata ƙwarya-ƙwaryan nasara. Allah ya tsora ya sa tsoro cikin zukatan kafirai. Ana cikin wannan yaƙi sai Allah madaukakin sarki jiwa tsoro cikin waɗannan zukatan na kafirai, sai suka fara komawa baya, suka fara gudu su ma. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahamar Allah ne ka zamanto mai tausai ga sahabbanka. Walau kunta faddan ghaliza, da ka kasance faddan mai kaushi, ghalidhal qalb, mai tsananin zuciya wadda take mai hushi, Allah ce lam faddu min hawlik, da sahabban nan sun kauri ko sun watsi daga tare da kai. Sai Allah ce fa'fu anhum, ka yahe musu abin da suka yi na gudu da suka yi suka barka. Wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafarar Allah. Wa shawirhum fil amr, sannan ka rinka shawara da su cikin lamari. Amma fa idza azamta, yayin da kuka kulla niyyar wani abu, yayin da kai ni aikata aka zartar da wani hukunci, kuka kulla niyya, fa tawakkal ala Allah, to sai ku dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah madaukin sarki na son masu dogaro gare shi. Nan Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah. Idan muka duba an samu wata mim wadda wannan mim sila ce, sila ce, ma'ana fa bima rahmatin min Allah, saboda rahamar Allah, linta lahum, ka kasance mai tausai ga sahabbai. Wannan mimin ko babu ta, kamar an sa ta ne don ta zamanto sila. Ko da babu ta, ma'anar abun shine fabi rahmatin, an gane ko? Fabi rahmatin min Allah. Wannan mimin za mu ganin tana zuwa haka ka Allah madaukin sarki cewa fabi ma naqdihim mithaqahum la'anna. Kaga wannan shi ma wannan mim ke ita ma wannan sila ce kenan. Ma'anarsa fabi rahmatin, fabi rahmatin min Allah, saboda rahamar Allah, linta lahum, ka kasance mai tausai. Annabi na tausan sahabbansa, ka kasance mai tausan su. Allah ya ce walau kunta fazzan, da ka kasance mai kaushi, fazzan, da ka kasance mai kaushi. Nan da Allah yake cewa linta, za mu ganin daga lana ne, ya linu linan wala yanan, ma'ana mai tausai shine lana, mutumin da ya zamanto mai tausai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausan sahabbansa, yana tausan su, yana jin kansu, yana musu rahama. Allah ya ce saboda haka ne ka kasance mai tausayi. Sai ce walau kunta fazzan, da ka kasance mai kaushi, mai tsanantawa gare su. Fazzan ma'anarsa shine fazza ya fizzu fizazan wa fizazatan, ma'ana mutum mai kaushi, daga alfizazatu ne, da ya kasance mai tsanantawa ga sahabbai, ya kasance mai tsanantawa da annabi ya kasance a haka. Ghalid alqalb, mai kaushin zuciya, mai mutum mai saurin hushi. Allah ce lan faddu min hawlik, da duk sahabbai sun wace daga gehenka, da sun bar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma saboda rahamar annabi da jin kansa, sahabbai ko da yaushe suna tare da shi. Annabi mutum ne mai tausayi, mutum ne mai rahama, mutum ne mai jin kai, mutum ne mai yafiya. Shi yasa zaka ga annabi a ci duk abin da za a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, baka taba ganin annabi ya damu ba. Wani ya zo ya ci mutuncinsa, wani ya zo ya zage sa gaban sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce bai yi adalci ba, wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, amma sai kaga annabi ya yi haƙuri. Duk inda aka ci mutuncin annabi, in ka ga annabi ya yi faɗa ko annabi ya ba da cewa a kashe mutum ko a yi mai abin da za a azabtar da shi, to mutum ne wanda ya taɓa Allah, Ya taba ayoyin Allah kuma ya ci zarafin addinin Musulunci. Amma da za a ci mutuncin Annabi kansa, shi kan kansa, wallahi Annabi ba zai amsa ba, zai tamsa ba. Kuma haka ake so mutane su kasance. Duk wani wanda zai cin mutuncinka, duk wani wanda zai maka abun da zai maka, ka zamanto mai haƙuri, ka kau da kai. In an ga bacin ran kai, zamanto an taɓa addini ne. Amma wani ya zo ya ma duk abin da zai ma, ya zo ya ma kasafi, ya zo ya ma ƙarya, ya zo ya zubar da mutuncinka, wallahi kau da kanka daga gare shi. Ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma haka Allah ya mana umarni. Duk da cewa in an yi ma ba daidai ba, kana da iko karama. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum. In an yi muku ba daidai ba, kuna da dama ku rama. Mi Allah ya ce mana? Sai ce wala in sabartum la huwa khairun lis-sabirin. Duk abin da za a yi ma, ka yi haƙuri, za ka ga alkhairin da za ka samu. Duk mai haƙuri ba zai taɓa nadama a cikin rayuwarsa ba. A yi ma duk abin da za a yi ma, yi haƙuri. A yi ma duk abin da za a yi ma, da za a shiga gidan radiyo awa ko gidan tele awa 24 ana cin mutuncinka, ana ma abin da za a yi ma, duk abin da za a yi ma, ƙyale, a yi ta yi. Wallahi in ka yi haƙuri ba za ka taɓa da na sani ba. Allah maɗaukin sarki sai ya ɗaukaka ka akan wanda ya maka abin da ya maka. Wannan ka'ida ce, nasara ce daga Allah maɗaukin sarki. Allah sai ya sa Annabi mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya, mutum ne mai yafiya. Ƙarshen lamarinsu, wannan lamun ita ake kira, wannan lamun tana nuna ƙarshen lamarinsu. Liyaja'ala Allahu dhalika, dan Allah ya sanya wannan abin da suke faɗi, hasratan fi qulubihim, zai zamanto hasara a gare su ran tashin kiyama. Ma'ana suna cewa qalu li ikhwanihim hadha al-kalam litakuna aqibatuhum al-khasratu fi qulubihim wan nadama, dan wannan abun ya kasance hasara gare su. Kenan wannan lamun ana malumai suna kiranta lamula kamar ƙarshen lamarinsu, ƙarshen lamarinsu. Ba wai su sun san akan haka ba, wannan magana da suke faɗi, ƙarshen lamarinsu zai zama mutum su hasara da nadama ran tashin kiyama. Ba wai su suka faɗi wannan liya ja'ala haka Allah madaukin sarki amfani da wannan lamun kin dangane da Annabi Musa alaihi salam. Allah ke ce muna faltaqatahu alu fir'auna, sai ce liyakuna lahum aduwan wa hazana. Da aka yadda Annabi Musa, iyalan gidan Fir'auna sai suka cince sa. Me Allah yake cewa? Liyakuna, da suka cince shi sai suka ci gidan shi. Allah ce liyakuna, dan ya zamanto ma'ana hasara gare su. Liyakuna lahum aduwwun, dan ya zamanto maƙiyin su zuwa gaba, wa hazana, kuma abin da zai sa cikin bakin ciki. Kaga ba su suka faɗa haka ba, kun ba sani ba. Ƙarshen lamari shine ma'ana lamun ce mai nuna ƙarshen lamari ga abin da zai kasance. To shine nan suke cewa li yaj'al Allahu, ƙarshen lamari Allah zai sanya abin da suke faɗi cewa in an ta wurin yaƙi mutum kashe shi za a yi, ko in mutum ya yi tafiya kashe shi mutuwa zai yi sama hanya. Allah ce ƙarshen lamarin su wannan abin zai zama to hasara gare su ranar tashin kiyama, fi qulubihim, a cikin zukatansu. Allah ya ce musu wallahu yuhyi wa yumit. Lalle Allah, ku sani cewa Allah shine ke kashewa, wa yumit, kuma Allah shi ke rayawa. Zaman ka gida ba shi zai sa ka ki mutuwa ba. Mutane nawa suka mutu gida? Tahiya balaguro ba shi zai sa ka mutu sama hanya ba. Mutane nawa suka yi balaguro kuma suka dawo? Zuwa wurin yaƙi ba shi zai sa a kashe ka ba. Mutum nawa suka tai wurin yaƙi kuma suka dawo? Bal ma daga cikin sahaba Annabi kuka suke yi za su mutuwa gida. Kadiba Khalid ibn Walid, ƙarshen rayuwarsa yake cewa wallahi duk jikina babu inda babu sara ko suka na mashi, duk jikina. Yake cewa daga inda zaka ganin saran mashi ko sukan mashi ko saran takobi, yake cewa yau gashi zan mutuwa saman matala, saman gado, irin mutuwar da jaki ko raƙumi ke yi cikin garke. Yace wallahi matsoraci bai ji ya ji kumya, yana kuka da idanuwansa, yau gashi zai mutuwa saman shinhiɗa. To shi yaƙi tattalinsa ake yi. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana, wallahi ko yanzu ku shirya yadda duniya take ciki, ba mamaki ta surmuƙe. Kakka zanna ko ƙarshe baka da ko ni baka da cikin gida.
Ku kwaɗaitar da zukatanku cewa in yaƙi ya faru za ku tahiya ku yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddis nafsahu bil ghazwi, annabi ce mata ala shu'batin min nifaqin. Wai annabi ce duk wanda ya mutu bai taba yaƙi ba, ba yaƙi irin naku ba sozawa, duk wanda ya mutu bai taba yaƙi ba kuma bai taba kwaɗaitar da zuciyarsa cewa in yaƙi ya surmuƙe ba zai yi saboda ɗaukaka addinin musulunci, bai taɓa yi ba kuma bai taɓa kwaɗayin cewa in ya tashi ba zai shiga, annabi ce wannan zai mutuwa ne da reshi na munahuci cikin zuciyarsa. Aiko akwai mutane da yawa da ke mutuwa da wannan reshi ko? Saboda yanzu ba ma kwaɗayin yaƙi kuma ba ma tunanin cewa zai iya zuwa. Kullum zaman lahiya, zaman lahiya. Haka annabi ya ce mana mu roƙi zaman lahiya, mu roƙi zaman lahiya, kada mu yi roƙo cewa Allah shi haɗa mu da abokin gaba. Amma wani abokin gaba ya zo, to kuma ba gudu ba sha da baya. Don haka ka yi tattali, wa iddu lahum, haka Allah ya ce, mastata, ku yi musu tanadi. Kai yanzu kana ganin yadda waɗannan Amerikawa suke shigowa cikin ƙasa su kama shugaba, yadda suke shigowa su abin da sun ka ga dama, musamman wanga mahaukaci da ke saman iko yanzu, zai shigo ƙasa shi kama ƙasa. Yanzu ga abin da ke faruwa, yana ƙoƙarin kai ma Iran hari, har ya fara tura jiragen yaƙi kewayen Iran, yana neman sulhu da ƙarfi da yaji, in ba a yi haka ba ya kai mata hari. To in ƙasashenmu suka taba su, suka taba, suka taba, suka taba su, me kake tsammani? Mu dai muna nan kullum da ɗan abinci ake yi. Duk inda ka ga mutum, ina za shi? Bidan na tuwo. Ina na za? Bidan na tuwo, bidan na tuwo. Allah ka samu cika da imani. Allah yake cewa wallahu yuhyi wa yumit, Allah shine ke kashewa kuma shi ke rayawa. Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle ku sani cewa abin da kuke aikatawa Allah yana ganin ku, duk abin da kuke faɗi Allah madaukin sarki yana gani. Allah sai ya ce:
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Allah ya sake ce musu wala in qutiltum, idan aka kashe ku fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah, aw muttum, ko kuka mutu a saman gida ne ko saman hanya, lamaghfiratun min Allah, in dai kuna da niyya kyaukyawa cewa in yaƙi ya zo za ku tahiya, in kuna da kyaukyawar niyya cewa mutuwar da kuka yi a gida ma, in dai kun kwadaitar da zuciyarku cewa in yaƙi ya tashi akan hanyar Allah kuna sahun shiga gaba wajen wannan yaƙi, Allah ce la maghfiratun min Allah, to tabbat kuna da wata irin gafara a wurin Allah, wa rahmatun, da wata irin rahama, khairun, Allah ce ita ce mafi alkhairi, mimma yajma'una, sama da dukkan wani abun mai tarawa da yake tarawa. Allah na mai da martani ne ga waɗanda suke tunanin cewa kafiran da ke faɗa mai wasu cewa inda ba su ta wurin yaƙi ba da ba a kashe su ba, inda ba su ta tahiya ta fatauci ba ko balaguro da ba su mutu bisa hanya ba. Allah ce wala in qutiltum, sai Allah ya bushara ga masu imani cewa idan an kashe ku fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah aka kashe mutum, aw mutum, ko kuka mutu gida, wanda ya mutu wurin yaƙi ko wanda ya mutu gida, amma da sharaɗin ya kyautata niyyar cewa in yaƙi ya tashi na addini zai shiga, baya daga cikin ashabul uzur. In yaƙi ya tashi na addini yana sahun gaba, duk inda za a tahiya na addini yana da shiri kowane lokaci, to ko da ya mutu gida ba wurin yaƙin ba, Allah ce la maghfiratun min Allah, to waɗannan suna da gafara wurin Allah. Da wanda aka kashe wurin yaƙin da wanda ya mutu gida da irin wannan tunani, ya tunana cikin zuciyarsa, ya ƙwallafa cikin zuciyarsa cewa da za a kashe shi da yaƙi zai tashi, ko da yana gida zai tahiya, ya ƙudurta cikin zuciyarsa, shine an mutum ko kuma mutu gida, amma da wannan tunanin cewa in wani abu ya tashi na addini kuna sahun gaba wajen tahiya. Allah ce la maghfiratun, to kuna da wata irin gafara, min Allah, ba ga wurin kowa ba, wurin Allah madaukin sarki. Allah ce kuma wannan gafarar khairun, ita tafi alkhairi ga waɗanda suke gida suke tara abin da duk suke tarawa. Gafarar Allah ita ce mafi alkhairi duk abin da mutum zai tarawa duniya. Duk abin da ka tara inda baka samu gafarar Allah ba, wallahi hasara ce, saboda abin da kuka tara za ku barin shi a duniya, kuma zai zama to hisabi gare ku ranar tashin kiyama. Sai Allah yake cewa:
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله
Ce wala in mutum, kuma yayin da kuka mutu, idan kun mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku. Allah na ƙara mai da martani ga waɗancan da suka ce ma 'yan uwansu kada su yi tahiyya kuma kas su tai wurin yaƙi, inda sun tai da ba a kashe, inda ba su tai ba da ba a kashe su ba. Allah na sake ce musu wala in mutum, in kun mutu a gida, aw qutiltum, ko aka kashe ku wurin yaƙin, la ila Allah tusharun, dukkan ku dai wurin Allah za a tara ku. Su ma da ba su mutu ba su ta yaƙin, mutuwa za su yi. Mutuwa duk guda ce, da a kashe ka wurin yaƙi da wanda ya mutu gida, duk mutuwa guda ce. Duk wanda bai mutu ba ta takobi zai mutu ta wannan takobin. Mutuwa duk guda ce, sabubba ne suka sha bamban, amma duk guda ce. Wanda ya mutu cikin ruwa da wanda aka kashe da wanda ya mutu lafiyar shi lau da wanda ya mutu ta kowace hanya da cewa za a yi wani ya mutu, sabubba ne suka sha bamban. To shine Allah ke cewa wala in mutum, yayin da kuka mutu, idan kun mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku, la ila Allah tuhsharun, ƙarshen ta da wurin Allah za a tara ku. Amma ku da kuka mutu wurin yaƙi da ku da kuka mutu gida da kyaukyawar niyya, ku tabbatar da cewa kuna da sakamako mai girma da waɗancan ba sa da. Sai Allah yake cewa:
فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Allah madaukakin sarki sai mai da magana ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan abin da ya faru ya faru, cewa yaƙi ya sake juyawa kuma musulmai Allah madaukakin sarki ya ba su wata ƙwarya-ƙwaryan nasara. Allah ya tsora ya sa tsoro cikin zukatan kafirai. Ana cikin wannan yaƙi sai Allah madaukakin sarki jiwo tsoro cikin waɗannan zukatan na kafirai, sai suka fara komawa baya, suka fara gudu su ma. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahamar Allah ne ka zamanto mai tausai ga sahabbanka. Walau kunta faddan ghaliza, da ka kasance faddan mai kaushi, ghalidhal qalb, mai tsananin zuciya wadda take mai hushi, Allah ce lam faddu min hawlik, da sahabban nan sun kauri ko sun watsi daga tare da kai. Sai Allah ce fa'fu anhum, ka yahe musu abin da suka yi na gudu da suka yi suka barka, wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafarar Allah, wa shawirhum fil amr, sannan ka rinka shawara da su cikin lamari. Amma fa idza azamta, yayin da kuka kulla niyyar wani abu, yayin da kai ni aikata aka zartar da wani hukunci, kuka kulla niyya, fa tawakkal ala Allah, to sai ku dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah madaukin sarki na son masu dogaro gare shi. Nan Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah. Idan muka duba an samu wata mim wadda wannan mim sila ce, sila ce, ma'ana fa bima rahmatin min Allah, saboda rahamar Allah, linta lahum, ka kasance mai tausai ga sahabbai. Wannan mimin ko babu ta, kamar an sa ta ne don ta zamanto sila. Ko da babu ta, ma'anar abun shine fabi rahmatin, an gane ko? Fabi rahmatin min Allah. Wannan mimin za mu ganin tana zuwa haka ka Allah madaukin sarki cewa fabi ma naqdihim mithaqahum la'anna. Kaga wannan shi ma wannan mim kin ita ma wannan sila ce kenan. Ma'anarsa fabi rahmatin, fabi rahmatin min Allah, saboda rahamar Allah, linta lahum, ka kasance mai tausai. Annabi na tausan sahabbansa, ka kasance mai tausan su. Allah ya ce walau kunta fazzan, da ka kasance mai kaushi, fazzan, da ka kasance mai kaushi, Nan da Allah yake cewa linta, za mu ganin daga lana ne, yalinu linan wa layanan, ma'ana mai tausai shine lana, mutumin da ya zamanto mai tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausan sahabbansa, yana tausan su, yana jin kansu, yana musu rahama. Allah ya ce saboda haka ne ka kasance mai tausayi. Sai ce walau kunta fazzan, da ka kasance mai kaushi, mai tsanantawa gare su. Fazzan ma'anarsa shine fazza ya fizzu fizazan wa fizazatan, ma'ana mutum mai kaushi, daga alfizazatu ne, da ya kasance mai tsanantawa ga sahabbai, ya kasance mai tsanantawa, da annabi ya kasance a haka. Ghalid alqalb, mai kaushin zuciya, mai mutum mai saurin hushi. Allah ce lan faddu min hawlik, da duk sahabbai sun wace daga gehenka, da sun bar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma saboda rahamar annabi da jin kansa, sahabbai ko da yaushe suna tare da shi. Annabi mutum ne mai tausayi, mutum ne mai rahama, mutum ne mai jin kai, mutum ne mai yafiya. Shi yasa zaka ga annabi a ci duk abin da za a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, baka taba ganin annabi ya damu ba. Wani ya zo ya ci mutuncinsa, wani ya zo ya zage sa gaban sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce bai yi adalci ba, wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, amma sai kaga annabi ya yi haƙuri. Duk inda aka ci mutuncin annabi, in ka ga annabi ya yi faɗa ko annabi ya ba da cewa a kashe mutum ko a yi mai abin da za a azabtar da shi, to mutum ne wanda ya taɓa Allah, ya taɓa ayoyin Allah, kuma ya ci zarafin addinin musulunci. Amma da za a ci mutuncin annabi kansa, shi kan kansa, wallahi annabi ba zai amsa ba, zai tamsa ba. Kuma haka ake so mutane su kasance. Duk wani wanda zai cin mutuncinka, duk wani wanda zai maka abin da zai maka, ka zamanto mai haƙuri, ka kau da kai. In an ga bacin ran kai, zamanto an taɓa addini ne. Amma wani ya zo ya ma duk abin da zai ma, ya zo ya ma ƙazafi, ya zo ya ma ƙarya, ya zo ya zubar da mutuncinka, wallahi kau da kanka daga gare shi, ka yi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma haka Allah ya mana umarni, duk da cewa in an yi ma ba daidai ba, kana da iko karama. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum. In an yi muku ba daidai ba, kuna da dama ku rama. Mi Allah ya ce mana? Sai ce wala in sabartum la huwa khairun lis-sabirin. Duk abin da za a yi ma, ka yi haƙuri, za ka ga alkhairin da za ka samu. Duk mai haƙuri ba zai taɓa nadama a cikin rayuwarsa ba. A yi ma duk abin da za a yi ma, yi haƙuri. A yi ma duk abin da za a yi ma, da za a shiga gidan radiyo awa ko gidan tele awa 24 ana cin mutuncinka, ana ma abin da za a yi ma, duk abin da za a yi ma, ƙyale a yi ta yi. Wallahi in ka yi haƙuri ba za ka taɓa da na sani ba. Allah maɗaukin sarki sai ya ɗaukaka ka akan wanda ya maka abin da ya maka. Wannan ka'ida ce, nasara ce daga Allah maɗaukin sarki. Allah sai ya sa annabi mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya, mutum ne mai yafiya.